Hadhihi sura bi suratul Kautsar liftitahiha bi dhikril Kautsar, saboda ta fara da ambaton Kautsar fi qawlihi ta'ala inna a'tainaka al-kautsar. Waradat tasmiyatuha bi hadha al-ismi fi al-masahif wa kutub at-tafsir. Suratul Kautsar dai makkiyatun aw madaniyatun, wa hiya thalathu ayat, ayoyin ta guda uku ne. Wa tusamma suratul Nahari, kamar yadda ya gabata babu komai a ciki. Wa mawdu'ur ra'isi, babban abin da take koyarwa, ikhbarun nabiyyi, labartawa annabi bi annahu u'tiya lahu alkhairul kathir, an masa kyauta mai yawa. U'tiya alkhairul kathir lahu, wa hiya ay as-sura, wannan sura ma'a qillati hurufiha, ita kanta sura alheri tare da haruffanta kaɗan ne. Tunbi'u an rif'ati fadlin nabi, suran tana ba da labarin ɗaukakan darajar annabi sallallahu alaihi wasallam wa idlali kulli man nawa, ai ko iyakacin kyauta da ƙasƙanta duk wanda ija da shi fi daraini. Yau ko da mutum ne yake gaba da kai a matsayin ka ba kuwa ba, sai ka ga ya kaskanta, ai kakan ji daɗi, ya tozarta. To haka dukkan masu faɗa da annabi ɗin nan na wancan zamanin, da masu faɗa da annabi a wannan zamanin, da maƙiya annabi waɗanda za su taso nan gaba, Allah ya ba da labari za su kaskanta, sun kaskanta kuma suna kaskanta. Allah ya yi alƙawarin idlali kulli man nawa'ahu, ƙanƙanta duk wanda ija da annabi fidda raini. Wannan maganar mallam kenan. Fabta da'at suratu al-karima, wannan sura mai albarka ta faru bi bisharatin nabi sallallahu alaihi da yin bishara wa annabi bi annahu u'tiyal aina alkhairul kathir, an bashi alhairi mai yawa fi dunya wal akhirah. Wa minha haudul kautsar, akwai tafkin alkautsar, wanda shi tafkin guda biyu ne, akwai wani babban na gidan aljanna, to daga cikinsa za a auno masa gobe kiyama, a zuba masa a filin alkiyama, shi da al'ummarsa su sha shi. Wa amara an yashkura Allah ala zalika, aka umarce shi ya gode wa Allah. Kaga dai magana ne, duk wanda Allah ya bawa ya waje bai gode, in ma bai baka ba ya waje baka gode, ya baka abinda bai bawa wasu irinka ba. Ala zalika bil iqbali ala al ibada, yudurfafi ibada da ita ake godiya ga Allah. Kasalati wa nahril hadaya, kaman sallah, yanka hadaya.
Tauhidul ibada ɗin nan na Juma'a tafiya da shi
Eh, tafiya
yana cikin surorin da ke.
Ina cikin wannan surori, ya san haka yake. Ai kaga ina daga cikin godiya ga Allah akan haka, yaba wa Allah, godiya ga Allah. Kaga ai ka duba in an yi ayan, ka duba annabi shi sai da yanka raƙumi 100. Tunda ce fasalli li rabbika wanhar, yazo da raƙumi da hannunsa sai da yanka raƙumi 63, sannan ya sa ainihin kaninsa ya ƙarasa sauran. A nan aka feɗe su. A lokacin cikin kai da mutane ba, aka feɗe su, aka daddatsa nama, aka rabar da na rabarwa, aka ɗebi kowane raƙumi, aka yanki wani abu aka sa a tukunya. Wai wannan tukunya kuwa aka dafa shi.
Nama aka rage, aka rabe, aka ce wa mahaucin da zai aiki za a biya ka ba daga nama ba, nama ya biya ba. Aka raba fatun kaf, hatta mayafan. Duk raƙumin da za a hadaya da shi za a masa mayafi. A rufe shi, in ka ga raƙumi lulluɓe a wancan lokacin ana tafiya da shi an masa alama, to shi ma mayafin aka raba. Sannan ya ci naman duka da tare aka ci nama aka sha roman, sannan daga nan ya gangara ya je ɗawa fulifa. Ya mutanen nan na da zafin nama, ko da dai za a kalli lokacin jama'a ba ta yi yawa sosai ba. Amma fa yanzu da za a ba mu raƙumi ina ga sayan kusa asuba ba mu ci nama ba. In dai kana jin yunwa dama tafi ne mai abinci yau ka kawai ya fi ma a ya ce ga raƙumi nan ka bari an gama sallar isha za a yanka suna ci nama. Ko abun sai ba kuwa. Na ga sai ya kwashi awa 4 kafin raƙumi nan. Awa 4 ko yanzu ai bacci ya kama mutum. Kafin i sanyi ma haka samu ci ƙarshen ta awa 1 ta sake wucewa. Alayyan
Gaskiya ko da suna zaina wajen
wajen fiɗan ba
can ta ita je wani.
wajen mutum je kwatar tasu. Gaskiya su da saurin na zafin nama. Amma ni na rasa kaza fa wannan fa kaza fa yanzu in da ka yanka kaza gidan ka ka fidda rai. In kana jin yunwa tafi ka nemi abinci kawai abun kafi ma alheri. Ka cire ta rai. Ana ba shi da safe in Allah ya sa da rabo. Na a ce da kai. Amma nemi abincin ka kaci ka rabu da zo ka tafi harkar ka. To amma a ce maka raƙumi 100. To ai da yanzu ne sai an ruwaito adadin mahautan. Wanda suka taru akwai wane, akwai wane, akwai wane, akwai wane, akwai wane, amma ba labari kawai nan take aka gama aka fatattaka kuma aka ɗebo a kowanne aka zuba a tukunya aka haɗa wuta. To amma to ai mu namu ne in an tashi ko lissafi sai an yi lissafi, in ya gama wasa wuka sai an gaisa. In ya wasa wuka ka ce wannan wuka da kake gani gadon ta ne. Haka take haka mu gani. Ai wato asalin ƙarfin kaza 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 ba abin da ba za ta datse ba. To kaga yaushe zai gama ce ka dalla kai ka gama mutum na jiran ka. To saboda kana aka ce kai sallah kaga a'malu me kace ma maganan idi ko a maganan huɗu ai tauhidul ibada fi khilali. Kaga wannan ai kanka dubi wannan khilal hajji. Na sai dai mu wannan mun shigo na gari kaga yanka ragon yana ciki. Mun yi sallah idi mun gama yanka ragon.
To wannan ya zama mutum ne ana ɗaya ko wani a ɗebo ko na ɗebo yanzu zama suna ne
Eh, suna ne da za a iya haka. Misalin ka yanka rago 10 za ka layya da shi.
kuma gida
Eh, shi ne a na gida na daban-daban ne. Naka daban na matarka daban, nan ka yanka matarka iyar mata da kayanta. Amma ka yanka rago 5. To kaga dai hantar rago 5 ba zai cinye ba. Sai a rego ko da rabi ana rabi ana ai kana da abokai rabi ana rabi ana a hada a dafa tukunya.
ana kowane zai ɗebo ana kowane zai iya ɗebo nan ya haɗa.
A na mutane? A wannan ai haɗaka ne. Shi nashi nashi ne shi kaɗai. Tunda kowanne ka ɗan taɓa. Wani haril hadai. Wa khutimati suratu sura ta karkare bi bisharatir rasuli da yawa annabi bishara aidan bi khizi a adaihi da tozartan maƙiyansa bi sababin qita'ihim saboda sun yanke an kulli khairin fid dunya wal akhirah. Kai bakin annabi bai ji daɗi ba. Wannan kenan. Sai surar inna a'tainaka ya Muhammad al-Kautsar. Mun baka kautsar. Aka fassara ce aka ce huwa naharun fil janna. Ba fassara da aka ce wani tafki ne sunansa al-kautsar da aka ba wa annabi aljanna. Idan akwai naharu. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 3964 an Anas radiyallahu anhu qala لما عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء Lokacin da aka tafi da annabi zuwa sama, qala ataitu ala nahari. Na je na samu wani tafki a can sama aljanna kenan. Hafatahu qibabul lu'lu'i mujawwafin, gefensa tantuna ne ga sunan na lu'lu'i. Lu'lu'i dutse dutse ne a wannan abun da cikin mai kama da kwasfa-kwasfa na cikin ruwa ɗin nan, duk ga sunan renas. An ka je ka ɗebo ruwa ka zauna a cikin wurin shaƙatawa ne. Faƙultu ma hadha ya Jibril? Qala hadha al-kawthar. Wannan shine a Qur'ani can da ke inna a'tayna kal kautsar, kautsarun da aka baka. Huwa an koma ciki tafkin kautsar ɗin, wannan naharun huwa hauduhu taridu alaihi ummatuhu, shine asalin tafkinsa, daga nan za a ɗebo wanda al'ummarsa za su sha. Mai risala ce wal imanu bi haudi rasulillahi tariduhu ummatuhu yawmal qiyamah. Imani daga cikin abin da ya wajaba ka je lahira da ƙuduri da shi, ka ƙudure ka mutu kana da ƙudurin annabi na da tafki, kuma duk musulmi zai sha, mu'mini zai sha. Tariduhu ummatu. Akwai na harko ina ce akhraja Muslim fi sahihihi, hadisi na 247, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam taridu ummati al-hawda, al'ummata za su zo tafki, tunda daga filin kiyama za a kirawo su. Wa ana azudun nasa anhu, ni ainihin ina kore mutane daga tafki, kama yazudu rajulu ibla rajuli, kaman yadda mutum kan kori raƙumin mutum ainihin ala an ibilihi. Saboda duk wanda ya zo da yake koma ya jama'a shi kare. Ya kun ga wannan ya wajabta mana mutaya annabi, mu taya annabi isar da wannan addini, mu taya annabi karantar da al'umman annabi Muhammad. Baya nan yau, da ina nan duk wanda bai sani ba shi zai zauna ya koya masa, ko ina nan ma sahabbai na taya shi koyarwa, shi kaɗai ba zai iya koyarwa duka ba. Saboda haka nan mu tsaya mu taya isar da wannan addini, mu kira mutane zuwa ga wannan addini. Yau ba ku gani ko yan jam'iyya, kaga mutum ya tsaya ya koke ina ta kiran a zo a bi jam'iyya kaza wacce ba ta da amfani, wannan ba ta da amfani, har wacce kaga ina faɗa akan haka. Wannan min babu aula mu yi mutaya annabi wannan kira. Gashi can fa duk komai na shi na ummati ummati, har a lahira kokkori mutane kai duk ku koma ina nawa ko shigo. Idza rajulu ibla rajuli an ibilihi. Qalu ya rasulullahi ta'rifuna, ya manzo Allah zaka san mu? Kai wannan sun mana tambaya. Kaga mu yanzu ina za mu san shi? In muka duba irin sani na al'ada, ga mu a kinkinau, ga mu baƙaƙe, muna san shi, muna bin abin da yake, illa shirye muke za mu taimaka. Ya za a yi ka san mu, a ta'arifuna? Gaskiya kun kyautar da kuka tambaye shi. Qala na'am, lakum sima laysa li ahadin ghayrukum. Kuna da wata alama ba mai ita ba kowa. Za a yi alaman nan wa baki, za a yi wa fari. Tariduna alayya gurran muhajjali. Za ku dinga gangarowa zuwa inda nake a bakin tafkin. Kuna fiskokin ku fari fat, ma'ana ba fari na fari ba, kyawawa. Shine farin walwala, farin murna. Muhajjalina, hannayenku da kafafuwanku suna haske, ba mai irin haske. Min athari wudu'i, saboda alwala. Kaga ko alwala zaka ya kamata ka sa a ranka Allah ya baka wannan hasken, tunda in ba Allah ya baka ba sai kai ta alwala baka samu ba. Sai isa kaga wasu suna alwala suna kuka.
Za ka je alwala dole ka tuna wannan umarnin Allah ka giri idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa kaza wa kaza ila akhir al-aya. Kana zartar da umarnin Allah ne. Sannan kuma kana fatan samu wannan alwala tanadi ne za ka je ka yi magana da Allah. Sannan kana fatan cancantan wannan hasken in an karɓa. Haka za ka zo wurin annabi da alamarka. Allah ka ba mu iko. Allah ka karɓi ayyukanmu. Shi yasa ka ga wurin alwala ba a sa dinga magana. In ba wacce ta kama ba, ba haram ne ba ne, kamar dawafi ne ba a magana sai wacce take ta zama dole, wacce take akwai nusarwa, amma hira da dariya ba a yi a wurin alwala. Wala yasuddanna anni ta'ifatun minkum. Za a tare wasu jama'a daga cikin ku daga gare ni. Za su taho a tare su a datse. Jama'a ne sun taho cikin jin kishi. Ga manzon Allah can, ga manzon Allah can. Aya shiga tsakani. Fala yasiluna, ba za su karaso inda nake ba.
Suna tafiya wannan.
Eh?
Ake tafiya su ma suna tafiya wannan.
Eh, zai yi suna ɗauke da hasken, za dai a hana su. Za a hana su. Tunda ya ce ya gausu. Fa aqulu ya rab. Take annabi ya kai kuka, ya Allah. Ha'ula ya ashabi wa inna mabiyana ne. Ba magana abokai ba ne. Wa yujibuni malakun, mala'ika sai fa yaqulu wa hal tadri ma ahdathu ba'daka? Ba ka san abin da suka yi bayan ka ba, sun caccanza. Da wannan mutane su daina tunanin idan ana tafiya kai in ka zo daga baya ka ce za ka canza. Ba a canzawa, ginawa ake, ɗorawa ake, ƙarawa ake, ƙarawa ake. Amma kai ka ce tafiyar da ake gaba ɗaya ba ta yi ba, to kuwa in na gaba da kai daidai yake kun rabu. Kun rabu. Shi na gaba da kai yana bin annabi, kai ka zo ka saki hanya, za ka zama daga cikin waɗanda za a kora. In kuma kuskure ya yi, wannan ba abin mutum akan kuskurensa. Amma a tsaya a tabbatar da kuskuren ne da gaske, to shi kenan ba za a bi shi a kai ba. Shi ma ko da kuskure ya kamata a canza da usulubi. Saboda haka nan waɗanda ainihin suka canza daga baya, to su waɗanda duk za a tare su. Yau ku duba yanzu yadda muka ɗauki rayuwar muna magana da wani ɗan uwana. Ya ce masa muna baje ƙasa, ya ce ni wannan baje ƙasan ba zan iya ba. Tsakani da Allah ba zan iya ba. Ka gani na yanzu wallahi ban iya zuwa gona. Na ce a dama ka samu. Ya ce ai musulunci ya hutar da mu. Sai na ce masa amma akwai wanda ya fi ka bai huta ba. Ga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Me bai mallaka ba. Me babu a ƙarƙashinsa, ka dubi nasarar da aka yi a zamaninsa. Sai fashe da dariya ya ce da kenan. Amma yanzu ba haka ya ce da kenan ka ya tara ka ridda. Kana nufin za a canza addini? To nan da hankalin sai dawo jikinsa. Amma ban sani ba ko ya gane ko bai gane ba uku. Amma dariya ya ce wannan ai da kenan. Kai koyi da Umaru, a ce Umaru ya je ya fita yana aiki da kansa, ka shiga ciki kai aiki da kanka, wannan da kenan yanzu an hutar da ku. To haka. To kaga yanzu wannan in dai akwai wanda za a kora mutum ya mutu da wannan za a kore shi. To ko za a kora da yawa. Tunda daga yanzu manyan mutane, manyan masu kuɗi da manyan malamai da masu mulki ba sa yin aiki da hannunsa, sai dai su sa aiki. Sai dai su sa aiki. Wanda kuma da za su sa hannu, to za a yi abun nunkin yadda ke tunani. To dai wannan ga abin da za kuma koma can inda muka taso. Wa yuzadu anhu, za a kore daga tafkin nan man baddala dinahu wa gayyarahu. Wanda ya canza addini, ya zo da wani addini, ko ya burkuta addini, ya ɗauki addini ya masa gyare-gyare. Ya ga dubi irin yadda 'yan shi'a suka yi wa addinin musulunci, sai kusan tabdili suka yi. Tagayiri masu ɗaukar mutane ba ta wani fassara su ba ta wani ma'ana.
Shi ma akwai naharu. Akhraja Muslim fi sahihihi hadisi na 400 an Anas radiyallahu anhu qala baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawm. Wata rana ainihin wata ainihin annabi na tsakaninmu yawmin ko zata yawmin baina azhurina. Yani baina qala baina Rasulullahi zata yawmin baina azhurina, yana gaban mu, idh agafa igfa'ata, sai irin bakam ɗin nan, bakam irin dan bace ya ɗauke shi, fisge shi. Thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman, inda zai daga kansa sai ya murmushi. Fa qulna ma adhakaka ya Rasulullah, ma ya baka dariya? Qala unzilat alayya anifan sura, an sauka min da wata sura ɗazu. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ثم قال أتدرون ما الكوثر؟ Kun san kuma yi ma'anan kautsar tun da duk sauran kalmomin sun gane su. Fa qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu naharun wa'adanihi rabbi azza wa jalla. Wani tafki ne da Ubangiji na yi min alkawarinsa. Alaihi khairun kathir, akwai alheri mai yawa a kansa. Huwa haudun taridu alaihi ummati, tafki ne al'ummata za ta sashi yawmal qiyamati. Aniyatuhu adadun nujum, ainihin kofunansa adadin taurari. Fa yaktalijul abdu minhum fa aqul, azo a kore wani bawa daga cikinsu, in ce rabbi innahu min ummati. Kaga kenan salisu ina da alama tunda har ya zo ya zauna. Fa yaqulu ma tadri ma ahdathat ba ni ba'daka, baka san me suka kirkira bayan ka ba. Zada Ibnu Hajar fi hadithihi baina adhhurina fil masjidi, a masallaci. Wa qala ahadatha ba'daka, maimakon hadatha. To wannan kenan. Mu je mu koma inda muka taso. Alkhairul kathir ko shine aka yi a ba yi shi ba. Wa gairuhu aka ce lamba na uku ne. Aw alkawtharu alkhairul kathir, wancan fassarar kautsar ne na haru, ko kuma dai ana fassara alkawtharu alheri mai yawa. Minan nubuwati, na annabtaka, kason alheri ne mai yawa. Wal qur'an wash shafa'atu wa nahawha. Sai mu duba shi ma akwai naharonsa da muka baro. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 6578. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala al-kawthar al-khair alladhi a'atahu Allah iyyahu. Wani alherin nan ne da Allah ya ba annabi. Qala Abul Bashar qultu li Sa'id inna unasan yas'umuna, wasu mutane na ɗauka annahu alkhairu naharun fil janna. فقال سعيد النهر الذي في الجنة من الخير الذي أعطاه الله إياه، وأن الله يباشش. To wannan kenan, wannan aya guda kenan. Sun ta ci sunanta inna a'tayna kal kautsar, wanda ma a takaicen takaicewa ne. Fasalli li rabbik, don haka ka yi da'a, ai ka kaɗaita Allah wajen bautatawa, ai kai sallah domin yadda uba, ai salata idin naha, wannan sallah da za mu yi sallah idi. Wannan har nuskaka, kai yankan ka ragon yanka li shukri maulaka alkarim allazi a'ataka alkawthar.
Ai kaga mu ma yi layyoyi saboda Allah ya ba mu abun da ya ba mu. Mu gode wa Allah akan haka. Miskina su ci abinci, yasa layya ba ta tsaya wai sai mai aure ba. Mai wadata ne, mai mata da maran mata. Miji zai yi, matar ta yi, uba ya yi, ‘ya'ya su yi, jikoki ma su yi. A samu wadatuwa, idda mutane sun gane da wannan ibada, ai da ran sallah nama sai an ture shi. Ko ina a yanka, idan kai sa'a aka ce maka nama ka more. Tunda to wannan yayi, wannan yayi, ba ga wani daga cikin sabbai ba, gari na waye waye maza maza yanka ragonsa. Aka ce aka zo aka ce wanda ya yanka kafin liman ba ta yi ba. Ce ban don Allah ne na riga na yanka. Abun da yasa na ga yau ranar buƙata ne kuma mutane za su yi abun nan, na riga su na yanka ragona na raba wa jama'a aka ci, ina son in riga su wajen lada. A ga ce to ragon ka nama ne, ka yi sadaka. Ya ce to ina da wani mai kama da kaza, mai kama da kaza, in yanka shi, ce eh, zuwa yi sake layya. To son a ce amma ba za ka yi layya ba, ka je ka tarkata, ka je ka ɓoye a firish. Ka ɓoye. Ga jama'a na ta buƙata, wannan na kallo, wannan na kallo, wannan na kallo, a fito da shi bayan Allah su ci. Ko da misali mutum rowa zai to a kasa uku. Kashi ɗaya a bawa mutane, a ba su ‘yan kallon nan, kashi na biyu a yi sadaka, kashi na uku a kai gida. Kaga 2/3 a bayar, 1/3 a kai gida, ya ishe ku ai. To me yake da suna fafi a mema wanhar nuskaka li shukri maulaka al-karim alladhi a'taka al-kawthar. Fa fi salati shukruhu, a sallah godiya ce ga Allah. Kamar dai aikin hajji, ibadatu la ko fi khilali hajji wa fi khilali ibadati kulliha. Ai da ma formula ne aka ce. Bil shukrihi bil a'dha, gode masa daga babuwa az-zahirati wal batina. Tunda zuciya na yi, in ka zo sallah zuciya na nan na bautan Allah, tunda akwai hudurul qalb. Ga ruku'u, ga ɗagawa gaɓaɓuwa, wal i'tiqadi da ƙuduri, wat tauhidi fi sifati wal ibadati qawlan wa fi'la. Wa fi nahari an ani an-nus, haka nan wajen yanka akwai ibadan yanka, wal ibadati maliyyati lillahi wal ihsani lil ibadi. Ga an kashe dukiya don neman yadda Allah, gashi an kyautata wa halittun Allah. Fa hadha tafsiru lima fi surati ad-duha min qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sai mutane suka gane yin ɗinki ne. Ko insha Allah sauƙi. Maimakon ni'imar Allah a yanka, ka yanka rago biyu, rago uku. Kai ka san irin bukatun yan anguwanku. Ka yanka, har da ya nema aka ce mutum ya iya yanka sa saboda jama'a can sun yi yawa. Amma nan tunda babu jama'a masu ci da yawa, a ta yanka raguna. Yanzu ko raƙumi ka yanka shi cinye shi saboda babu. Wannan ne za ka nuna ni'imatu rabbika fa haddith. Irin cikin Kinkinau, irin cikin anguwan Ma'azu, mutane haka kawai maka ga mutum ya bi layi, mace ta bi layi ta karɓi me yake da sunƙin taliya. Haka aka ce. Yace taliya guda biyu, ƙwara guda biyu, aka ce malam ɗaya. Tun safe mace za ta tsaya tana bin layi ta karɓi taliya. Isa har yanzu aka ga ba mu wuce a zo da raguna daga Saudiya ba a ce a yanka mana. Ana kawo su kuma za ga sun zama daidai. Ban tunawa lokacin da ainihin daraktan hayan muna yana ɗan abokina ne. Yace to za a kawo kinkina da kai kinkina wadata, ya ce a albarkari sai ya kawo ya yanka nan. Kaga ya zo da su ya yanka. Na kana ba mutane ce mai ce sai dai zan baka tsaro. Haso mana daga nama ta zo yanka tun nan. Ragon nan idan mutum aka yi masa suna ya zo don inda zai kulla sai layya ta fi suna.
Ta fi suna daraja. Ta fi zama suna duk wanda ke da abin da zai to yanka abun nan. Nan ne ni'imatu rabbika fa haddith, ba kai dinki ba. Kai dinki mutum 10 kai kadai. Da suna wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ina ma ko mai tambaya ta ayan nan ya wajen filin can yake zama. Yana ji na ko? Bai zo ba. Ce ai malam an ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, shi kenan saka dinkin wata guda. Na safe daban, na rana daban, na asubahi na dare daban. Tafsirin safe da rigar shi, tafsirin rana da nashi, wane ne rana idan musabaka ne shi ma haka, kaya kaza daban, kayan kaza daban, sai kai wata baka na mai ta kaya. An magana wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Aina fuqara'uku? Thumma sallallahu nabiyahu. Sannan Allah ya kawarwa da manzonsa damuwa. Ainihin ba'da ma taqaddama min al-hafawa wal ikram, bayan abin da ya gabata na girmama shi, na kambama shi da karrama shi, bi tahqiri aduwihi, da kankanta makiyansa, bi kulli wajhi min al adawati, da kowanne fiska, duk wanda ke kiyayya da annabi ko kiyayya da sunna annabi ko kiyayya da kabila annabi, saboda annabi na daga cikin su, Allah ya yi alkawarin ƙasƙanta shi duniya da lahira. Inna shani aka, ai mu buge duka, duk wani mai ƙinka ya Rasulullahi huwal abtar, shine yankakke, mai yankakkiyar albarka. Al-munqati an kulli khairi, shine wanda yanke daga duk wani alheri na duniya da lahira. Aw al-munqati wal aqibi, ko mai yankakken albarka ta inda sunansa zai bata. Ya dubi Abu Jahal, ba don annabi ba da an manta shi, amma tuna shi da ake ai da la'anta ne. Ana ce Abu Jahal sai ka ce Allah ya tsine masa, saboda Allah ya tsine masa. Domin me? Ya cuci annabi, ya cutar da annabi. Sawa'u kana fi asrihi, wannan mai kin annabi na zamaninsa ne, mithl al-As ibn Wa'il wa ghayruhu, da waninsa min kuffari zamanihi aw ba'dahu, ko bayansa, ila yawm al-qiyamati. Yahuda wannan da ainihin 'yan mulkin mallakan nan makiya annabi, wanda za su zo su cire shari'ar annabi, su cire tsarin musulunci, su kawo nasu su su kawar da alkur'ani da sunnan manzon Allah, su ɗauko demokuraɗiyya su ɗora. Saboda ƙiyayya ga tsarin annabi, ƙiyayya ga annabi, ƙiyayya ga musulunci, la ya su ne masu yankakkiya albarka. Wa kullu man naqasahu sallallahu alaihi, da duk wanda ya naƙasa annabi kula mata zufri, daidai da farce wanda ake yankawa a yar, fa inna zalika tanqis, wannan naƙasawa ya zaharu ala fa'ilihi, zai bayyana in qabala mautihi fi dunya. Yau ka duba fa, ina jin a cikin tadribin rawi an ce wanda ya fara abbreviation ɗin salati ga annabi sallama sallallahu alaihi wa sallama, sai a yanke ya ce sallama, sai da Allah ya janyo kafin ya mutu aka datse masa hannuwa da kafafu. Wani abu ya haɗo su da waɗanda ya haɗo su da shi, shi gwamnati ne ko menene na manta, amma dai sai da aka yanke masa kafafuwa da hannaye saboda yanke salatin da yi. Ya bi don ka salatin na sai Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake na ƙasawa, kaga ba ma da niyya ba, ragewa ya saboda kada ya cika masa littafi, ya sakamakon da ya samu. Fa'ilu qabla mautihi fi dunya. Thumma yu'adhibuhu Allahu al'azaba ash-shadida. Dan Allah ya masa azaba mai tsanani. Wa hiya min kunuzil Qur'an. Me ne?
Shi wancan foundation ne wurin ba wurin furtawa ba ne, wurin rubutawa ne.
Eh? Eh, wajen rubutawa.
Waje rubuta ina ga ina ganda ya rubuta daga. Ba ka gani an kana tafiya saka wani ya ce yaro ka kaga an ce an qala rasul ya sa salama ko qala Muhammad ya sa salama. Shi ne. Ai za ka gani ko da sun yi shi sun dunkule shi a kwamfuta na kamar haka za a dunkula shi kawai ce ai shi cikakke, amma ba sa rubuta shi a da salama. Ana kiyayewa illa dai wasu na yi. Amma dai wannan shine tarihi ka karanta Tadribur Rawi.
Ko da Hausa Hausa
Eh? Eh, to shi ma dai duk ingantan salati ne ai. Inda za a sa a ce menene ya sa S me? Shi ma nafsu shay. Nafsu shay. Dan za ka rubuta salati annabi ka rubuta cikakke. Wahiya min kunuzil Qur'an. Sura na daga cikin taskokin Alqur'ani. Sai dai wannan lamba zai ce lam usir alaihi. Ne dai ban ga inda aka faɗi ba, ban gano wurin ba. Kaga ba mamaki akwai wurin, amma tun da zaka iska ba kai ta bincike, kai ta bincike, kai ta bincike. Ƙarshen ta ka gama duk inda kake zato ka samu abu ba ka samu ba, ba za ka ce babu shi ba. Wallahu a'lam. To nan za a haƙura ko duk daɗin karatu. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.